An sako yaran nan ne dalilin maganar Sheikh Abdullahi Balalau. Ana ganewa? Yawwa, baya Sheikh Balalau baya da yawan hayaniya, bai da yawan magana. Tunda ya ce za a sa baki a sako yaran nan, daga lokacin da ya magana zuwa sako yaran ba ya awa 12 ba. Ba a yi ba. Yawwa, ba wai saboda wanda suka hayaniya aka sako yaran ba, a'a. Akwai mutanen da Allah ya musu daraja, ana sauraron su, shugabanni na ganin kimarsu da darajarsu. Daga ciki akwai shugaba Sheikh Abdullahi Balalau. Kuma in ya tashi yin abu, ko kai da shi zai maka wani alheri, baya balbala wa duniya. Ba mutum ba ne mai hayaniya. Yawwa, a san mutum, a san cinikinsa, a san yadda yake. Tunda ya ce za a ɗau matakin da ya dace kuma za a sako yaran, daga maganarsa zuwa sako yaran bai awa 12 ba, aka sako yaran kuma aka mutunta su. Muna gane wannan ko? So wannan shine. Don haka shugaba ya yi aiki, amma bai yi dan wani ba, yi domin Allah. Kuma ya yi aikin cikin sirri, wani abin sai dai lalura ta sa a faɗa. Yawwa, idan baka gane ba, ka kalli abin da ya faru a Nijar. Ai tsofaffin shugaban ƙasa suka tafi, an saurare su? Amma da shugaba Balalau ya jefa, ba saurare shi ba? Yawwa, kowa da wurinsa. Wai mai dogon baki ya sha ruwan tulu, ya ce kowa da wurinsa. Eh, narfa'u darajatin man nasha'u. Darajar shi ce Allah ya ɗaga haka. In dai nan Afirka, kai ba Afirka ba har Turai, amma mu tsaya ma Afirka, babu wata ƙasa da ba a sauraron shugaba Sheikh Abdullahi Balalau. Ina mai tabbatar ma da wannan. Kuma in ya faɗa za a ji. Idan za a yi yaƙi, ya iya shiga tsakani tare da gudunmuwar sauran malamai sun kashe wannan rigimar. To wannan ƙarama ai bata gagare shi ba. Kawai ya ɗauki waya ce, ranka shi daɗe, muna so a sako yaran nan, an gama shi, to an gama, shikenan. Abu ne mai sauƙi, bai kai yadda kake zaton shi ba. Dan mutane da yawa ma ba san yaran suna nan a kulle har yanzu ba. Wasu sun ɗauka abun ya wuce, ashe ana nan ana yi. Yawwa, kuma mu matsayin mu, na faɗa na maimaita, ko da yaran suna da kuskure, abin da aka yi musu zalunci. Ana ganewa ai. Ka rubuta ma waɗannan ƙananan yara cewa wai suna so ne, shi ne? Me turancin? Treason. Turanci na turancin. Wato wani turanci ne aka buga cewa suna so su ƙwace ƙasa ko? Su kada gwamnati ko? Mayunwaci ne zai kada gwamnati? Ai ba abin da yake kada gwamnati irin ƙara kuɗin mai. Kaga abin da ke kada gwamnati. Da kuma gane ba? Ba abin da ke ƙara karya gwamnati irin zalunci. Yanzu a irin wannan yanayin, in dai ba ƙaddarar Ubangiji ba, ta ya za a yi mutanen da su ƙara cin zaɓe? Ko da malamin addini ya fito ya ce a sake zaɓen wannan gwamnatin, ya daina mutunci har abada. Ko ba ku ji ni ba? Da za a samu wani malamin addinin musulunci, ko ɗan izala ko ɗan ɗariƙa, dama 'yan shi'a ba ruwansu da zaɓe, to dama izala ɗariƙa muke zaɓe. To da za a samu wani malami daga izala ko wani malami daga ɗariƙa ya fito ya ce a sake zaɓar Tinubu karo na biyu, malam in yana da sauran mutunci to ya gama zubewa. In dai a haka aka tafi, sai dai idan an gyara kurakurai. Yawa, ko ni ya gyara kurakuransa, zan ce a zaɓe shi. Misali, in zo in ga an gyara wannan hanya ta Kaduna zuwa Abuja, mutane sun daina faɗawa rami. An gane ai, an gyara tas, ce eh to.